Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci yau duba na tsanaki za mu yi dangane da bayanai a daidai lokacin da hutun wasannin ƙasashe fa zo ƙarshe. Yayin da ake sa ran a ranar Juma'an nan za a da fafata wasannin ƙungiyoyi, tunda a ranar ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta murzale da a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. Duk da cewar tana ɗauke da raunukan 'yan wasa masu muhimmanci, Warren Zaire Emery yana rauni, yayin da shi ma ɗan wasa Marquinhos ya samu rauni a karawar ƙasar Brazil da ƙasar Argentina, wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Amma duk wannan ba zai hana ƙasar ta Argentina, ko in ce ba zai hana ƙungiyar ta PSG murzale da a gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa ba a ranar Juma'a. Kazalika za mu yi duba na tsanaki dangane da rahotanni da suke fitowa daga Real Madrid, rahotanni da suke fitowa daga Barcelona, Manchester United duka da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea musamman, wanda a daidai wannan lokaci shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Chelsea na jihar Zamfara ya turo makudan wato data a daidai wannan lokaci, ya ce a dangana a lalubu data a kuma ka bayanai dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kuma yau dole daga Chelsea za mu faru. Kafin mu je daga nan, dole ne in tabbatar muku da cewa yanzu kan fa bayani ya riga da ya kammala dangane da wannan gasa da na gaya muku ana ƙoƙarin shiryawa mutanen da suke jihar Kaduna. Dan ma kungiyoyi daga wajen jihar Kaduna sun fara tuntuɓa na, kuma mun riga mun fara duba na tsanaki dangane da yadda za a tafiyar da wannan gasa, har ma da ƙungiyoyin da suke shirin shigowa cikin jihar Kaduna su fafata wannan gasa. Ƙofa a buɗe take wa kowa ya zo ya kawo wato abin da ake buƙata domin danganawa ya murza wannan gasa. Gasa ne wanda za a fafata shi a 'yan kwanaki kaɗan kuma karkare shi ba tare da wani ɓata lokaci ba, kamar yadda kake gani a daidai wannan lokaci. Yayin da wannan gasa ana buƙatar jerin ƙungiyoyi ne guda 16 kacal, wanda wasanni na kwab ɗaya za a fafata, kuma 'yan wasa 11 kacal ake buƙatar kowace ƙungiya ta kawo, tun da gasa ne wanda za a fafata shi a ƙaramin fili, wato filin five aside a turanci. Kowace ƙungiya da take buƙatar shiga wannan gasa, kamar da take kake gani, tana da daman wato ba da kuɗi ₦40,000, inda duk ƙungiyar da ta samu nasara za ta samu maƙudan kuɗaɗe ₦150,000 a cikin aljihunta, kamar yadda mahukuntan da suka shirya wannan gasa. Kuma kamar yadda ka gani, shine kuɗin wato kyauta na duk ƙungiyar da ta samu nasara a wannan gasa, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Jerin 'yan wasa 11 ne kamar da na faɗa, kuma wasanni ne na zagayen kwab ɗaya. Daga zaran an doke ƙungiyar ka kenan. To kaga wannan gasa ne wanda yake buƙatar jajircewa tare da nagartan kowane ɗan wasa da kuma nagartan kowane mai horo sa ya fito da iyakar iyawansa domin ganin cewar ƙungiyarsa ta kai bantanta a daidai wannan gabar. Duk wanda da yake buƙatan wato shiga wannan gasa, kamar da kake gani lambobin wayan da zaka yi tuntuɓa domin ganin cewar a kayi rajista ka kuma biya kuɗaɗe da ake buƙata domin ka shiga cikin wannan gasa kuma ka taka rawa, kuma ka a ƙarshen ƙungiyar ka ta samu nasara ka kwashi riba ka zuba aljihunka, domin ganin yadda abubuwa za su kasance dangane da wannan gasa a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika dai kada ka manta ma a daidai wannan gabar za ka iya tuntuɓa na dangane da maganar riguna, wanda wannan riguna ne kamar yadda kwanakin baya bayan ake ta siya, suna da kyau kuma suna da nagarta tare da tasiri. Idan har ka mallaki ɗaya daga cikin su, ko shakka babu ba za ka yi nadama ba. Na ji daɗi da mutane daga sassa daban-daban waɗanda suka karɓi waɗannan kaya suka kira ni suka bayyana jin daɗin su, wanda a kwanakin baya bayan nan, ko in ce ɗan lokaci kaɗan da ya wuce, muka tattauna da Alhaji Naziru shi ma dangane da wannan kaya, sun shiga hannunsa sun mallake su. Kuma dole ne mu ji daɗi tare da tabbatar da cewar yanayin yadda abubuwa suka tafi, sai dai mu ce alhamdulillahi kawai. Eh, mun gode Allah. Kuma in kana buƙatar wannan kaya gama za ka tuntuɓa nan domin ganin cewa an saka ka a cikin jerin mutane na gaba waɗanda za a siyo wannan kaya da su. Idan ka lalibe ni muka tattauna, insha Allah ka mallaki wato ka bani kuɗin ka, eh, kayan nan daga zaran an kazu ne kuma ba zan ɓata lokaci ba, zai sanya maka su a mota domin ganin cewar ka mallake su. Duk da cewar akwai riga guda ɗaya wanda muke da shi extra extra large babba a ajiye a Najeriya, tare da wanduna kuma sweatpants, kamar yadda kake gani, duka za ka yi mallakan su a ko ina kake a faɗin duniya idan ka lalibe ni muka tattauna a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Tunda Abubakar Umar yan kanki ya turo sakonsa, ba za mu ɓata lokaci ba wajen dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A daidai lokacin da ya tabbata cewar Christopher Nkunku tare da Wesley Fofana sun dawo cikakken atisaye tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, sai gashi ma dan wasa Wesley Fofana ya tabbata cewar ya dawo atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Amma sai dai babu tabbacin cewar shin Wesley Fofana zai murzale da a karawar Chelsea da Newcastle United ko a'a, tunda ka san shi ma mummunan rauni ya samu fa a gwiwarsa, wanda kusan raunin ya zo masa wani iri ne, ya samu raunin ya sake samun irinsa kuma duk bayan ya murmure ya da fagen daga. To dai ga Wesley Fofana ya murmure ya kuma da cikin tawagar Chelsea, kuma bayanai sun nuna cewar mai horaswa Mauricio Pochettino.
Yana da babban fata akan wannan dan wasan baya, wanda yana ganin tasirinsa zai matuƙar tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta je ga mataki na gaba a yunkurin da yake na farfado da wannan ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Wesley Fofana ɗan wasa ne mai nagarta ko shakka babu, kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya a cikin ƙungiyar ta Chelsea, idan har ya shiga cikin tawagar kamar yadda shi Pochettino ya bayyana irin shirye-shirye da ke da shi na wannan dan wasa, da alama dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Tun da gashi ba ma shi kaɗai ba ne, Christopher Nkunku zai dawo. Shigan Nkunku cikin wannan tawaga shi ma ba ƙaramin ci gaba ba ne, musamman a ɓangaren gaba, saboda idan ka samu Nkunku a lokaci guda tare da Raheem Sterling, duka suna murzale da wa tawagar ka, gaskiya masu tare ku sai sun shirya. Ga Nicholas Jackson wanda shi ma an yi samu dama baya shi, ga to wato dan wasa Gallagher wanda shi ma a halin yanzu da alama ya farfaɗo kuma yana taka tasa irin rawar a tsakiyar filin wasa na ƙungiyar ta Chelsea, duk da shi ma akwai raunuka da suka fito dangane da shi. Akwai bayanan da suka fito na cewa yana ɗauke da rauni, amma rahotannin sun nuna cewa yana iya tunkaran karawa da Newcastle United. Za mu zo mu yi duba na tsanaki dangane da karawar Newcastle da Chelsea insha Allah a gobe, wanda a nan ne za mu sharhi dangane da wasannin da za su gudana a ƙarshen mako. Amma da Chelsea da alama da idan har Pochettino ya ci gaba da tafiyar da tawagar game da take tafiya a halin yanzu, za a ci riban wannan al'amari ko shakka babu. 'Yan wasan Chelsea nawa ne ma suka ji hutun wasannin ƙasashen? Ina ga daga Mudryk ne. Jackson ya fafata wasanni wa ƙasar Senegal kwa ba da wani tabbaci gaskiya. Gallagher bai ji ba. Enzo Fernandez ya murza a ƙasar Argentina wasa, amma shi da alama yana da jiki mai kyau dan baya samun rauni kowane iri. Caicedo ya ji Colombia, to ba mu dai ban dai gaskiya bibiya al'amarin su ba. Marco Cucurella ma yana nan, ga Reece James bai ji ba. Axel Disasi ma dai ban yi tunanin ya murza leda wa ƙasar Faransa ba gaskiya. Thiago Silva shi kuma anya dangana ko ya je Brazil, bana tunanin ya murza wasa gaskiya, duk da sai Eder Militao suna jinya da dai sauransu. Amma bayanan da suka nuna dai a daidai wannan lokaci shine Pochettino ya samu ƙarin lokaci tare da tawagar Chelsea a ɓangaren atisayi, wanda wannan zai tallafa wa ƙungiyar, zai kuma tallafa shi karan kansa Pochettino da yake yunkuri na ganin ya farfado da komar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran ƙasa ƙananan gasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Matsallake Chelsea kuwa, halin yanzu mu makale a birnin London ta ƙasar Ingila mu dangana Arsenal. Ya tabbata cewar dan wasa Martin Odegaard na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ya dawo cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar a shirin da Arsenal take na tunkaran Brentford. Rahotanni sun bayyana cewar Odegaard ya yi cikakken atisaye tare da tawagar 'yan wasan Arsenal sau biyu kenan a cikin wannan mako, kuma bayanan duka akalansu ya karkata ne na cewar Martin Odegaard zai murza karawar da Arsenal za ta yi da Brentford a ƙarshen makon nan. Martin Odegaard ya samu rauni, kuma tun raunin da ya samu Arsenal ma nasara a wasanni nawa su samu gaba ɗaya? Ta doke Balli ina ga wasan ƙarshe kafin hutun wasannin ƙasashe, amma an doke ta a wasa ɗaya ne ko ta an doke ta Newcastle sun doke da duk da cewa akwai korafe korafe dangane da wannan wasa, wanda har yanzu mun ga hukumar ƙasar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila suna nan suna ta fafatawa da Arteta dangane da wato cin zarafin su dai da kuma tara da ake yunkurin cin sa, duk dai ana nan ana ta buƙata. Ba na so in shiga al'amarin ne saboda su hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila sun san sun kwafsa, tawagan alƙalan wasa sun san sun kwafsa. To irin wannan abin kun san kun kwafsa, shiru ake, ku bar shi kawai tafi shikenan a wuce wajen. Amma sun bi sun riƙe wuta, su lallai sai sun ci taron Arsenal saboda sun goyi bayan Arteta, lallai sai an ci taron Arteta, sai an hukunta shi saboda irin kalaman da wanda duka laifinsu ne a ƙarshe. Ba sa kallon laifinsu fa, sai dai su kalli abin da shi Arteta faɗa. Amma me dalilin da yasa Arteta yi wannan furucin da shi ne abin da za a duba, saboda an cuci Arsenal kuma laifin alƙalan wasa ne. Ta ya za a ce ita hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ba ta da na'urar da za ta iya ɗauko mata abin da ake buƙata a gani a cikin wannan filin wasa na ƙwallo ta fita ko bata fita ba, ko akwai satan gida ko babu? Wanda gidan talabijin ma guda biyu, wanda ba zan faɗi sunansu ba, sun bayyana hotuna guda biyu wanda suka nuna cewar sun mafi wato hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila tare da hukumar alƙalan wasa na'urori, kamarori wanda suka ɗauki wannan ƙwallo. To laifin waye kenan? A cikin duniyar ƙwallo yanzu, a manyan gasannin league league da ake buga, wani gasa ne zai iya goga kafaɗa da gasar ajin Premier? Amma sai ku ce mana baku da na'ura ne shine dalilin ku. Maganan banza ma kenan. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da Arsenal da Mikel Arteta, wanda dan wasa Martin Odegaard a shirye ki domin ganin ya shiga cikin togar Arsenal ya murza leda a wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a shirin da suke na tunkaran wasa a gasar ajin zakaru ta nahiyar Turai, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal da kaftin ɗinta Martin Odegaard da yake shirin dawowa a halin yanzu. Kada ka manta, shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi a daidai wannan lokaci, musamman idan kana fama da matsalolin da suka shafi Matsalan mahaifa ko matsalan haihuwa ko ciwon ƙirji ko kuma ƙaiƙayin gaba, matsalan da ya shafi al'amarin al'ada na mata, ciwon ido, tari da kuma cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Idan har ka mallaki wannan magani na Mi'anu, tabbas tasirinsa zai tabbatar maka da duk abin da kake buƙata, kuma zai kawo maka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka da lissafo. Idan har ka lalubi wannan shago, za ka tabbatar da cewar ka samu magunguna masu nagarta, ba ma sai waɗannan cututtuka da lissafo ba gabaki ɗaya. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ba wannan magani na Mi'anu kaɗai ka maka ba, akwai maganin na Red Lion, wanda magani ne shi ma da ke da tasiri, kuma magani ne na ƙarfin maza, wanda idan har ka mallake shi, ko shakka babu zaka ji daɗin sa insha Allahu. Kala alibi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 ko kuma 07033733112, waɗanda su ne jerin lambobi da zaka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine, wanda insha Allahu idan ka mallaki magani daga wannan shago zaka ji daɗin sa. Kuma ba ma waɗannan cututtuka na lissafo ba, kamar yadda na faɗa, zaka iya dangana wannan shago domin ganin cewar ka musu bayani dangane da kowace irin cuta ne kake ɗauke da shi, kuma insha Allahu za su baka maganin da kake buƙata dangane da waɗannan jerin cututtuka. Mu tsallake wannan bayani kuma mu dubi bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, wanda bayanai sun tabbatar da cewar mai horo Jurgen Klopp a shirye yake na ganin yayi watsi da yunkurin da Liverpool take yi na cefano wato dan wasa Andre na ƙasar Brazil da kuma Fluminense, domin ganin cewar ta mayar da hankalinta kan cefano dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon, Goncalo Inacio. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool hankalinta zai karkata ne ga wannan dan wasa a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, duba da cewar shine dan wasan da shi mai horaswa yake ganin cewar ƙungiyar ta wato Liverpool take buƙata a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da wato wannan dan wasa Goncalo Inacio tare da mai horas da ƙungiyar ta Liverpool, Jurgen Klopp. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda a Real Madrid akwai bayanai da suke fitowa. A Real Madrid dai, duk da cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta hana dan wasa Jude Bellingham tafiya hutun wasannin ƙasashe, kuma dan wasan ya kasance yana cikakken atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar a daidai lokacin da aka tafi wannan hutun wasannin ƙasashe, an bayyana cewar a atisayen da Real Madrid ta yi a ranar wato Laraban da ta gabata, an hana kowane dan wasa taɓa Jude Bellingham, saboda ana so a kare wannan kafaɗa nasa. An ce kada kowa ya taɓa shi, a bar shi ya buga duk ta'asan da yake so shirya, amma kada wani ya kuskure taɓa shi, saboda ba a so a koma gidan jiya. Yan wasa masu muhimmanci kenan. In kana da muhimmanci shine za a dinga baka irin wannan wato tafiyarwa na musamman. Komai za a yi naka sai an saka wani abu na musamman a ciki kafin a yi maka. Mahimmancin Jude Bellingham a cikin togar Real Madrid kenan a halin yanzu da kaji an ma hana kowa zuwa kusa da Bellingham, an ce kawai yi ta'asar sai shirya ta, kada wani ya kuskure taɓa shi saboda wannan kafaɗa nasa. Bayanan sun tabbatar da cewar Bellingham komai ya tafi yadda ake buƙata, kuma a shirye yake a ganin ya da fagen daga a karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Cardiff. Bellingham dai ya kasance na atisaye tare da tawagar kamar da na faɗa, kuma rahotannin sun bayyana cewar ɗan wasan zai shiga cikin tawagar Real Madrid domin tunkarar wannan wasa, inda ya sake kammala cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a ranar Alhamis. Bellingham dai abin da Madrid ta tisa a gabanta a halin yanzu shine dan wasan ya kaɗe taka wasa a karawa da Cardiff, ya kuma tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci. Shi ma dan wasa Thibaut Courtois na Real Madrid, ko in ce Kepa Arrizabalaga, ka san 'yan wasan Madrid ne duk suna rauni, kowane ɓangare ka taɓa rauni ake magana. To Kepa Arrizabalaga shi ma an ɗauko hotunansa yana cikakken atisaye tare da tawagar ƙungiyar ta Real Madrid a shirin da suke na tunkaran wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Cardiff. Kepa Arrizabalaga mai tsaron raga ne wanda ya samu rauni kafin hutun wasannin ƙasashe, kuma a wannan lokaci rahotanni sun bayyana cewa zai jinyar makonni 3. Dan wasan da ya tabbata cewa ya dawo atisaye a halin yanzu, kuma a daidai wannan lokaci nan ba da jima ba ake sa ran shi ma zai murmure domin tunkaran wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Har yanzu dai dangane da al'amuran raunukan 'yan wasa, dan a Madrid akwai rauni kusan mutum tara ba. Eder Militao shi ma dan wasa ne wanda a Real Madrid din ake tunanin cewa yana aiki tuƙuru, kuma abin da ya tasa a gabansa a halin yanzu shine na ganin ya murmure a kan lokaci domin ya wato fafata wasanni kafin ƙarshen kakar wasa ta bana, kuma yana sa ran daga zaran ya murza waɗannan wasanni zai kasance a tawagar ƙasar Brazil da za su murza leda a gasar cin kofin Copa America na shekara ta 2024. Eder Militao an bayyana cewa shine abin da ya tasa a gabansa, shi yasa ya kafe kai da fata yake aiki tuƙuru domin ganin cewar ya murmure dan ya tunkari waɗannan wasanni na wato gasar cin kofin Copa America da ƙasar Brazil din za ta murza a shekara ta 2024.
Magana ta gaskiya shine tunda Messi ya lashe wannan gasa mun dan samu sauƙi, an tafi hutun fafata wannan gasa. Ko dan shekarar da ta gabata an barza gasar cin kofin duniya, wani watakila yana gashe sa, amma da kusan kowane shekara sai an buga gasar cin kofin Copa America, kuma a tsari bayan shekaru 2 ne fa. Amma sai a ce ai an manta wani da ba a buga ba a yaushe a yaushe, sai a ɗauko shi a kawo sai a buga. In Argentina ba su ci ba, nan ma wani shekara a sake shirya wani. Har 'yan wasan ma suka yi korafi a wani mataki. To ga dai shi nan yanzu Messi ya lashe, mun dan samu sauƙi. Wataƙila an buga yanzu a jira sai bayan shekara 2 sai a sake buga. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da gasar cin kofin Copa America da kuma wasanni da ake ci gaba da murza a duniyar ƙwallon kafa a halin yanzu. Har yanzu a Real Madrid, Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, an bayyana cewa duk da rahotannin da suka fito na cewar akwai tattauna da ke gudana tsakanin Carlo Ancelotti da Real Madrid na sabunta kontraginsa, bayanai sun tabbatar da cewar mai horaswa Carlo Ancelotti, ƙasar Brazil tana da ƙwarin gwiwar cewar duk wuya duk rintsi za ta ɗauki wannan mai horaswa zan mallakinta. Bayanai dai sun tabbatar da cewar ƙasar ta Brazil ta ƙi ta ja baya, kuma ta tisa bayani a gaba na cewar sai ta mallaki wannan mai horaswa kafin kuma ta haƙura, dangane da bayanan da suke fitowa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Carlo Ancelotti, wanda nan ma mun ga bayanai da suka fito daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid na cewar ta shiga tattaunawa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato kunce tsakaninta da mai horas da 'yan wasan Brighton, mai horaswa Roberto De Zerbi. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Mu tsallake Real Madrid mu dangana Barcelona, inda muka ga dan wasan gaba na ƙungiyar ta Barcelona Robert Lewandowski ya karɓi kyautarsa na wato gwarzon dan wasan da ya lashe kyautar takalmin zinare da wanda ya fi zira kwallaye a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya a kakar ta gabata. Lewandowski ya karɓi wannan kyauta ne a yayin da yake shirin dawowa fagen daga a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Lewandowski ya karɓi wannan kyauta bayan ya fi kowane dan wasa zira kwallaye, inda sha gaban 'yan wasa irin su Karim Benzema da ma Joselu na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a wancan lokaci, inda shi ma ya karɓi kyautar dan wasan da ya fi zira kwallaye a gasar La Liga dan asalin ƙasar Sifaniya a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A Barcelona har yanzu ƙungiyar tana tunanin cewar karawanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato FC Porto a gasar cin kofin zakaru zai zo ne, dan wasan zai zo ne tunda ka san a filin wasa na Camp Nou. To tana tunanin irin rawar da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Eintracht Frankfurt suka taka ƙungiyar su a kakar ta gabata a gasar cin kofin Europa, irin rawar da magoya bayan Porto za su zo su taka kenan a filin wasa na Camp Nou a karawar Barcelona da FC Porto, kamar yadda bayanan suka nuna. Sai ku shirya ayi shine kawai abu, magoya bayan ku su ma su fito, in an buga ganga su buga wani gangan ma kafin a buga su riga buga, su ta sowa su ta ihu har kafin har a tashi a wannan wasa, su hana a ji muryoyin magoya bayan ƙungiyar ta Porto. Tun da dama ai sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, duk ƙarfin su inda kun fi su ya shi kenan. Filin wasan ku ne, magoya bayan ku sun fi yawa, ba ku da wani uzurin da za ku iya bayarwa na cewar wai wasu magoya baya sun hana ku da afaka abin kirki. Ai a filin wasa na Camp Nou ma a wani gefe fa ake saka magoya bayan da suka zo na wajen gida. To ban san ta ake magoya bayan da suka zo daga wajen su fi magoya bayan da filin su aka zo su fi su taka rawa, su fi su sowa, su fi su ihu da ganin su nuna goyon baya ga magoya baya ga 'yan wasan su ba. To za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Akwai furucin da Deco yi dangane da raunukan 'yan wasa, wanda wannan bayani da ya gaskiya burge. Bayani na gaskiya shine maganar da Deco ya, daraktan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na cewar fa an shirya gasar cin kofin Club World Cup, wato gasar cin kofin gwani na gwanaye wanda za a fafata wasanni, an kuma ƙara wasannin wannan gasa. An shirya wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya wanda shi ma ake shirin ƙara wasanni a cikinsa, yayin da ya bayyana cewar za a fara fafata wasanni a gasar cin kofin Euro kuma za a karkare su a gasar a wato watan Yuli shekara ta 2024, inda ake sa ran fara kakan wasa a ranar 6 ga watan Agusta, kuma da wuri-wuri ake shirin tunkarar sabuwar kakan wasa mai zuwa a cewar Deco. To shi tambayarsa a nan shine, tunda za a fara an fafata wasanni a gasar cin kofin duniya, kuma akwai gasar cin kofin gwani na gwani na Club World Cup da za a fafata tsakiyar kakar wasa wanda an ƙara yawan wasannin zuwa ƙarshen kakar wasa da 'yan wasan ya kamata su huta, a nan za a fafata gasar cin kofin Euro daga 14 ga watan Yuli zuwa 6 ga watan Agusta, sati 3 ne. Tambayar a nan shine, to shin a wani lokaci ne 'yan wasan za su huta? Wanda wannan tambaya ne mai kyau. Irin waɗannan raunuka da ake samu na su Gavi, su Eder Militao, su Thibaut Courtois, su Jurrien Timber na Arsenal, duk abin da yake tara nauyi akan kafafuwansu kenan, shi sa suke samun irin waɗannan raunuka. Ya kamata mahukunta su fara kallon al'amarin da ya shafi 'yan wasan nan kafin su dinga yanke hukuncin za a buga wannan wasan, za a buga wancan wasan. Ko shakka babu mun yadda mu da muke bin ƙwallon kafa muke kallon ta muna so a kodo shi a murza wasa, amma matsalar shine in an murza wasan to 'yan wasan yaya matakin zai kasance? Za mu so a buga wasa a buga gobe, jibi ba za a buga ba ne saboda raunukan 'yan wasa, ai abin ba zai daɗi ba.
Ya kamata a fara duba al'amarin waɗannan 'yan wasa ko shakka babu kafin a yanke hukunci. Masu nema na amma a waya dai sai sun ƙara haƙuri gaskiya, don kwana 2 na shiga lungu. In ka lura ko saƙonnin da ake tura min a WhatsApp ma bana iya mayarwa, ni ma sai an mun uzurin nan yanzu gaskiya. Dan abubuwan sai a hankali, wallahi sai a hankali, sai an mun uzuri. Amma zan dage tun daga ƙarshen mako ya zo, ai shikenan. Zan mai da saƙon kowa Allah da nan ba da jima ba, sai kuma mu dora daga inda muka tsaya insha Allah. Har kawo ba har ma da yake nema na ba gani na yake ba yanzu. Da shi da Aibi duk ba sa gani na, ga muku na ɓaci. Ne na ɓaci, na je neman na goro na koko da kusai na fita nema nima. Sai an ganni kawai, sai da ta min addu'a. In Allah ya za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda ga bayanin da shi mai wato daraktan ƙungiyar yayi dangane da raunukan 'yan wasa ma dai. Frenkie de Jong, kamar yadda ka sani, ya dawo, amma Ter Stegen rahotanni sun bayyana cewa ba zai iya taka leda a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano ba a daidai wannan lokaci. Bayanan dai sun tabbatar da cewa mai tsaron ragan wato ya samu rauni, kuma wannan rauni zai hana shi murza wannan wasa. Kazalika a gefe guda ma dai bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ta sa halimata ta kawo dan wasa Vitor Roque a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu saboda raunin da Gavi ya samu. Shine buɗe wannan ƙofa kuma aka ɗaga Barcelona kafa domin ganin cewar ta kawo wannan dan wasa. Sai dai mun jira mun gani gaskiya. Za dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance. Bari dai in yi shiru da baki na. Mu tsallake Barcelona makarkari ta a Manchester United. Amma kafin sannan, kada ka manta shagon nan na wato Annur and Sons Carpet shi ma yana nan, wanda shi ma mun katallansa a kwanakin baya bayan nan, kuma da alama an fara samun abin da ake buƙata. Shagon nan na Annur and Sons Carpet shago ne wanda wato yake da dilan carpet, yake kuma ba mutane ke cefanar da su wato daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Shagon dai na ɗauke da kalan carpet daban-daban wanda idan har ka dangana shagon zaka gansu, kuma zaka zaɓi wanda kake so, kuma zaka mallake shi ba tare da ɓata lokaci ba cikin ɗan ƙananan kuɗin ka kalila. Akwai carpet daga yankin ƙasar Iran, akwai na ƙasar Turkiya, akwai kuma na ƙasar China, akwai Royal Silk, akwai Normal Silk, akwai kuma Brilliant Rocks, tare da takalman sanyawa da kuma kaftanin riga, wanda idan har ka dangana wannan shago zaka mallake shi tare da sauran abubuwa da kake buƙata wanda suka shafi al'amarin wato gida da dai rayuwa a wannan shago na Annur and Sons Carpet. Idan har ka dangana, insha Allah ba za ka ji kunya ba. Shagon da yana nan a jihar Bauchi a titin Ahmadu Bello kusa da State Locust. Shagon yana lamba 61 da kuma lamba 62 a kan wannan titi. Idan har ka dangana za ka mallaki kafet ɗinka cikin kwanciyar hankali, kuma za ka samu kafet mai nagarta tare da kyau. Ko da masallaci ne ko gida ne, duk wani abu da ya shafi al'amarin kafet, kawai dangana shagon Annur and Sons Carpet, wanda kafet suke da shi masu nagarta ko shakka babu. Za ka iya lalubar su akan lambar waya 08077798947 ko kuma 08067799449 ko kuma 0909205999192, wanda waɗannan su ne jerin lambobi da za ka iya lalubar wannan shago, wanda insha Allah idan har ka je ba za ka ji kunya ba dangane da kafet masu nagarta da za ka samu a wato wannan yanki na jihar Bauchi, kamar yadda bayanai suka nuna kuma kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da abin da ya shafi maganar carpet a daidai wannan gabar. Mu tsallake bayanin da ya shafi carpet na su wato Muhammad Nur Muhammad wanda yake jihar Bauchi, mutanen mu Kanuri. Mu tsallake su, ya ce shi ma fa mai sarauta ne. Ya ce shi ne sarkin samarin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a Najeriya baki ɗaya. Sarkin samarin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. To fa kai fa kaji muna ɗauke da masu sarauta, ga Galadima mu bi mutanen Barcelona, ga gashi sarkin samari na, kaga muna da wannan ya tare Barcelona, wannan ya tare Real Madrid. Sai dai mu jira mu ga wa zai tare sauran ƙungiyoyin kuma. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance dangane da waɗannan bayanai. Kazalika mu dangana Manchester United, wanda a Manchester United fa mai horo su Erik ten Hag ya riga shiga tattauna da manema labarai a shirin da suke na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton. Mai horaswa Erik ten Hag ya tabbatar da cewa Luke Shaw ya dawo atisaye kamar da muka faɗa, kuma ɗan wasan a daidai wannan lokaci a shirye ke domin ganin cewa ya kasance a cikin togar Manchester United a ranar Lahadi kamar da Ten Hag ya bayyana. Ten Hag ya bayyana cewa Shaw na iya kasancewa a cikin wannan tawaga saboda ya kwana 2 yana atisaye tare da tawagar, inda ya bayyana cewar Shaw ya shafe sama da makonni 2 zuwa 3 yana jinya a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Erik ten Hag dai bayan nan ya bayyana ƙwarin gwiwansa tare da tabbacin cewar yana fatan Marcus Rashford da Rasmus Højlund za su fara zira kwallaye nan ba da jima ba a cikin tawagar United din, inda ya bayyana cewa Rasmus Højlund dan wasa ne wanda yake dakon yara cikin tawagar Manchester United nan ba da jima ba, kuma zai zo zira kwallaye. Ya ba da misali na cewa dan wasan da ya zira ƙwallon biyar a gasar cin kofin zakaru zai zira kwallaye a gasar ajin Premier ko shakka babu nan da wani ɗan lokaci, a cewar mai horaswa Erik ten Hag. Nan ma dai ya ba da tabbacin cewar Marcus Rashford dan wasa ne wanda shi ma nan ba da jima ba zai farfado da komarsa kuma zai fara zira kwallaye a cikin tawagar Manchester United din, kamar yadda mai horaswa Erik ten Hag ya bayyana, inda ya bayyana ƙwarin gwiwansa dangane da cewar ƙungiyar ta Manchester United za ta farfado kuma za ta taka rawa ko shakka babu. Harry Maguire dan wasa ne wanda mutane da yawa sun soke shi a lokacin da yake kwafsawa, yake tafka kurakurai a cikin tawagar Manchester United. Amma yanzu fa mutane sun fara bada haƙuri tare da tabbatar da cewar Harry Maguire dan wasa ne mai nagarta. Idan ban manta ba, yana ga ƙasar Senegal ne ko ɗaya daga cikin mutane ba da misali a lokacin da ake tattauna a majalisa dangane da wato al'amarin Harry Maguire a Manchester United. Sai gashi shi da kansa ya fito yanzu ya nemi afuwar Maguire, ya kuma bayyana Maguire cewar shi dan wasa ne mai nagarta. Ta yadda Maguire burge ni shine kawai sai dangana a shafinsa na X ne, kawai sai dangana ya mayar da martani wannan mutum, ya bayyana masa godiyansa, ya ce ya karɓi abuwa da ɗabi wato wannan mutum yake nema, kuma yana sa ran nan ba da jima ba za su haɗe a filin wasa na Old Trafford. Zai biya masa ya zo ya kalli Manchester United fa kenan. Ya riga ya tabbata cewa zai zo kalli Manchester United wannan mutumi. An ce wai me ake faɗa sunan abin nima, karin maganan ya kwanta mun, karin maganan ya kwanta mun, karin maganan ya kwanta mun. Amma dai wannan al'amari da ya faru, su kan Harry Maguire ta haifar masa ɗa mai ido ko shakka babu. Za mu jira mu ga al'amarin Maguire yadda zai kasance a Manchester United, wanda da yiwuwar fa Manchester United din na iya rasa gurbin fafata wasanni a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Barka ji bayanin yadda ke. Sir Jim yanzu in ya mallaki wannan kashi 25 din, ya zama ɗaya daga cikin mallaka Manchester United ko? To in har ƙungiyarsa ta Nice ta karkare a sama da gurbin da Manchester United ta karkare, yanzu a ce misali Nice ta ƙare a mataki na biyu, United ta ƙare a mataki na uku, to fa United sai dai ta je gasar cin kofin Conference, saboda babu yadda za a yi United da ƙungiyar ta Nice a gasar cin kofin zakaru gaba ɗaya. Sai dai idan har Manchester United ta ƙare ne a saman Nice, to shine za ta tsallake ta shiga wannan gasa cikin kwanciyar hankali na zakaru. Kuma yanzu ƙungiyar ta Nice a mataki na biyu take a teburin gasar cin kofin Ligue ta ƙasar Faransa. To United a iya cewar in dai har ba wai ta dage ba ne, ko da ta shiga cikin wannan gurbi na fafata wasanni a gasar cin kofin zakarun, a ƙarshe sai dai ta yi haƙuri, saboda wannan tsare-tsare da hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai take da shi ya tabbatar da cewar United ba ta da wani gurbi na murza wasa a gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa idan har bata karkare a saman ƙungiyar tennis ba. Matsalan a wannan mataki shine mutane za su iya kama ka misalin RB Leipzig da RB Salzburg, wanda duka jerin kungiyoyi ne guda biyu wanda a iya cewar mutane ne suka mallake shi. Mutum ɗaya ne ke da mallakin wannan ƙungiya, kamfani ɗaya ne ke da mallakin, amma su sun fito da hanyoyin da suka fito na ganin cewa sun sha kan wannan doka, sun tsallake kuma sun wuce. Ka san abin duk fashiri ne. Wataƙila ita ma United ɗin na iya zama ta yi wani dogon bincike a cikin takardun tsare-tsare da ita hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA za ta fito da hanyar da za ta bi ta wuce al'amarin. Kawai idan kana da lauyoyi ne ka wuce wajen kawai, wanda za su zauna su maka bincike, kana da mutane masu ilimi wanda za su binciko maka wani kuskure da aka yi a wani wuri, shikenan kai ma kawai sai dai ka hau kai ka zauna, shikenan sai ka wuce abinka kawai. Za mu jira mu ga al'amarin Manchester United da zai kasance, shin za ta dangana gasar koko a ni United ma za ta je gasar cin kofin zakaru a kaka mai zuwa kuwa? Har da su manya su da tsabi, bari yi shiru da bakina. A daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayanai a kona kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.